Wallahi, ni dai a iyakar fahimtata, wallahu a'lam, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yana da haƙuri. Kaga duk wannan wasan kwaikwayon da wasu ke yi, wallahi billahi kar yake ganin su. Wallahi ya san wanda yake bin shi dan Allah, ya san wanda yake son shi dan Allah. Amma hali irin na shugabanci, ba za ka fito ba ka ce ka kyaruwa ne, ka aibantawa ne, ka koruwa ne, ka Amma duk yanda za ka zo mai da wani bambaɗanci da wani fadanci da kai kai ne nashi, yana kallon ka ya san wanda yake son shi dan Allah, kuma ya san wanda yake fadanci yake mai. Wallahi dai ya sani. Kuma dama idan mutum Allah ya naɗa shi ya zama shugaba, mutane uku ke bin shi. Akwai waɗanda suke bin ka, suke son ka dan Allah kaɗai kurin, irin su ba sa so su ga kuskurenka. Na biyu, akwai waɗanda suke son ka dan kana masu abin da suke so. Ran da duk ka daina yi masu abin da suke so, su ma abokan gaba ne. Na uku, akwai waɗanda suke bin ka dan kafi ƙarfinsu. Ayatul kursiyu, falaki da nasi, laqad ja'akum da sauran addu'o'i da kake ta yi, shi ke raba ka da su, amma kullum faɗuwarka suke nema. Idan suna gabanka naka ne, in suka koma bayan idan ka su aibanta ka, su zage ka, su faɗi kuskuren ka, su yi kaza. To wayayyen shugaba mai basira ya san wa'inda za su zo gaba da gaba su gaya mai kuskuren shi, su ne masoyan shi na gaskiya. Amma wa'inda za su koma bayan fage su aibanta shi, amma su zo gaban shi su nuna su ne masoya, ya san ƙarya ne. Kuma wallahi duk shugaban da Allah ya ba shugabanci ya ɗora mai basira, wallahi duk yana gane wa'innan. To a ci gaba da tafiya a haka. Dama ita kullun duniya yadda take tafiya, sira'un ne bainal haqqi wal batil, ko kuwa ake yi tsakanin ƙarya da gaskiya. Iza nama ahlul haqqi qama ahlul batil. Idan ma abota gaskiya suka kwanta suka yi bacci, sai maƙaryata su ci kasuwarsu. Amma da zaran masu gaskiya sun miƙe, sai ai banna qazifu bil haqqi alal batil fayada magahu fayada ma guhu fa idza huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. To da an yi wannan shine sai kaga duk ƙaryar da aka gina sai kaga ta rushe. Yanzu baka ji abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce ba, ran da naje yan taya sallah ya ce to ina yan Kiristi Islam? Eh, to ka san su wannan wai so suke wai hatta shi wa'azin ma sai an ɗora shi akan san zuciyarsu. Ko za ka tuna wata aya ta Alƙur'ani da Allah ya ce
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض وما بينهما بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walau taba alhaqqu walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum, inda ita gaskiya ta bi son zuciyoyin irin wa'innan abubu mutanen da irin wa'innan masu wa'azin, la fasadati samawati wal ard, ko da samai da ƙasa duk sun lalace. To wai wa'azin ma, wai shi kanshi wa'azin da karantarwa, wai dole sai an bi abin da suke so, ba wai abin da Allah ya ce a yi ba. To Allah ya shirya da mu.